Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci. Karatu na 79, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada a manta, a karatu na baya mun tsaya inda Abdin ya cika wannan mataki na samar da wannan fasaha gagaruma matakin rank S, kuma yake lissafe-lissafe akan yadda zai yi amfani da ita ya nasara. Akwai tambayoyi da yawa da yake neman amsa. Shin ruhin ne kansa yake nuna irin fasahar da zai samu, ko kuma fasahohin da mai ruhin yake da su? Idan ruhin ne kansa, Abdin ba shi da yadda zai yi banda ya jira ya gwada sa'arsa. Idan kuwa fasahar mai ruhin ce, Abdin zai iya lalubawa ya gano mai irin fasahar da yake so. Ko da mutum biyu suna da fasaha mataki iri ɗaya, wanda yake da fasaha mafi ƙarfi a cikinsu shi ne zai yi nasara idan an fafata. Kuma fasahar da za ta yi aiki a kan Malik ba lallai ta yi aiki a kan Archbishop Batoyi ba. Kowanne a cikinsu akwai fasahar da za ta fi dacewa da shi. Ko da ya zo nan, a tunaninsa sai ya yanke shawara abu na gaba da zai yi shi ne ya gano mutumin da ya amfani da ruhinsa a yanzu. Ta hanyar tambaya da ɗan nazari, Abdin zai gano amsar tambayoyi da dama, daga nan kuma sai ya tsara abin da zai yi na gaba. Kafin nan da dai kwana 32 sanda rundunar Biyakis za ta zo, yana buƙatar ya gama shirya duk wani abu da zai shirya. Nan muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. A cikin gari ko abubuwa sun ci gaba da tafiya cikin lumana. Tuni dai an kammala fafatawa tsakanin rundunonin biyu. Shugaba Sani ya yi nasara a kan Kwamanda Ela. Abdin ya kira Juwaira suka shiga cikin gari tare. A wannan rana sun yanke shawarar neman Archbishop Almajiri. A wancan kurkukun sun gamu da almajirai masu neman sadaka, to amma duk su biyun babu wanda ya yi ƙoƙarin nemo wannan mutumi. Wataƙila saboda Abdin yana ganin babu amfanin nemansa a baya, tunda dai ko da sun nemo shi baya jin suna da ƙarfin da za su iya kashe shi farat ɗaya. A halin yanzu ko Abdin yana jin cewa zai iya kashe Archbishop ɗin in dai har sun yi gaba da gaba. Akwai tawaga ta aƙalla mutum 100 da ke bin sa a baya. A halin yanzu wannan tawaga sun kama almajirai kusan 15 a cikin garin. Har yanzu babu alamun Archbishop ɗin. Abdin ya sa aka kulle wannan mutane da aka kama, su kuma suka ci gaba da zagayawa suna nema. A wannan rana sai da aka kama duk wani almajiri a garin, sai dai duk da haka Archbishop Almajiri bai bayyana kansa ba. Ganin haka sai Abdin ya sa aka tara duka almajiran da aka kama aka kuma saka su a guri ɗaya, shi da kansa ya fara gadin su. Tsawon kwanaki 3 a haka, to amma har yanzu Archbishop ɗin bai bayyana ba. Ganin haka sai Abdin ya sa sojoji suka fito da duk wanda yake garin kaf, maza da mata, aka tara su a filin tsakiyar garin. Manya da yara kowa sai da ya fito. Ɗaya bayan ɗaya Abdin ya caje su da idanunsa da kuma yanayin izzarsa. A ƙarshe babu Archbishop Almajiri, babu alamunsa. Sojoji suka bazu cikin garin ko'ina suka yi ta dubawa har tsawon kwanaki. To amma dai duk da haka babu alamun Archbishop Almajiri ko sama ko ƙasa. Sai da aka yi kwanaki 3 ana bincike a haka, to amma ba a kama wannan mutumi ba. Abdin ya shirya tsaf da fasaha hasken walƙiya matakin rank S domin kawar da abokan gabansa. Amma Archbishop Almajiri bai shirya bayyana kansa ba. Dole haka Abdin ya haƙura ya sallami wannan mutane suka koma gidajensu. Gwamnati kuma ta ba su haƙuri. Wannan sabuwar fasaha da Abdin ya samu ba ta lalaban masu laifi ba ce, fasaha ce ta tsantsar hari da tarwatsa abokan gaba. Saboda haka akwai yiwuwar dole ya haƙura har zuwa dai sanda zai samu fasahar da za ta dace da lalaban masu laifi kafin ya kai ga zaƙulo wannan mutumi mai suna Archbishop Almajiri. Sai dai binciken da aka yi bai tafi a banza ba. A halin yanzu Abdin yana zaune a kan karagar mulki yana kallon wasu mutum 13. A cikinsu Abdin yake tunanin samun wanda ya ba shi fasaha hasken nakiya. Zarar ya samu nasarar bankaɗo wannan mutumi, zai gane abin da ya kamata ya yi a nan gaba domin dai ya samu fasaha wadda ta fi hasken nakiya ƙarfi. Abin mamaki, a cikin wannan mutane 13 har da Kwamanda Ela wanda ya kawo hari garin a 'yan kwanakin baya da suka gabata. Awa 3 Abdin ya kwashe yana yi masu tambayoyi.
Kwamanda Ila ba shi da bayani a kan Archbishop Almajiri. Asali aikin tawagarsa shi ne tsare hanya da kuma leƙen asiri. Kamar irin 'yar ƙaramar tawagar nan ce da ake turawa kan iyaka domin dai su dinga lalube suna kuma gane waɗanda suke shigowa cikin daula ta sirri ba ma tare da wanda ake bincike a kansa ya sani ba. A lokuta da dama wannan tawaga ta Kwamanda Ela su ne suke fara kai saƙo idan rundunar abokan gaba sun shigo Biyakis. Kwanaki kaɗan da suka wuce, Kwamanda Ela ya karɓi saƙo daga fadar babban sarki Biyakin. An umarce shi da ya kai hari sabon garin da ya bayyana a kan iyaka yana kashe mutane. Kwamanda Kino Nura shi ne ya umarce shi da idan ya je ya fara ba su damar su miƙa wuya. Idan suka bijire, yana da damar kashe su, kuma idan ya kashe su zai samu babbar kyauta. Wannan shi ne dalilin zuwansa garin Abd. Abdin bai yi mamakin jin wannan bayani ba, yawanci sojojin da ke ƙasa kawai umarni ake ba su. Mafi yawansu ba su da damar sanin haƙiƙanin abin da yake faruwa a sama. Wannan ƙa'ida ba ta canzawa kusan duk ƙasar da ka je. Hasashen Abdin a kai shi ne an turo kwamandan ne saboda a ba wa Archbishop Almajiri dama ya samu ya shigo garin ba tare da an kula ba. Sai dai a halin yanzu Abdin ya fara tunanin akwai wata ɓoyayyiyar manufa a ƙasa. Musamman tun da dai har yanzu bai gano inda Archbishop ɗin yake ba. Bayan dogon lokaci, Abdin ya kammala tambayar wannan mutane da ke gabansa. A halin yanzu an sallame su, mutum ɗaya ne kurum ya rage a gurin yana jira yana kuma kallon Abdin. Saurayi ne ɗan kimanin shekaru 20. Yana durƙushe a gaban Abdin cikin ladabi. A fuskarsa babu alamun tsoro, amma kuma a zuci a firgice yake. Ayak, Abdin ya kira sunan mutumin. Saurayin ya gyaɗa kai da sauri. Sunana Ayak, Kwamanda. Ayak dai soja ne a rundunar Sarki Kilot. Ba shi da wani muƙami na musamman kuma izzarsa ba ta ma haura matakin ƙasai ba. Hakan ya sa ya yi mamaki sosai da aka kawo shi gaban kwamanda. Bai san me kwamandan yake nema a gurinsu ba, to amma ganin cewa ba shi kaɗai ba ne ya ɗan ƙara kwantar masa da hankali. A cikin su 10 da ke gurin akwai sojoji daga rundunar Ikon Sani da sauran ƙananan ƙauyuka. Hakan ya sa yake ganin wani aiki na musamman kwamandan zai ba su. Duk da cewa bai gane dalilin da zai saka a tsamo shi daga cikin dubban mutane ba, amma kuma dai hankalinsa bai tashi ba sosai. Sai dai ba jimawa aka sallami dukkan wanda suka zo tare da shi aka bar shi. A halin yanzu shi kaɗai ne a cikin fadar, zube ƙasa a gaban Abdin. Bai san lokacin da zuciyarsa ta fara bugawa da ƙarfi ba. Kwamanda ya yi masa murmushi. Ayak ya yi ta maza ya matso yaƙe kan fuskarsa kafin dai ya maza ya sunkuyar da kai. Akwai wajen da yake yi maka ciwo? In ji Abdin. Mutumin bai san sanda ya matsa fuska ba. Akwai nisa a tsakaninsa da kwamanda. Abin da kawai zai iya haɗa su shine umarni, kuma ya sa kwamanda yake yi masa wannan tambayar. Sai dai kuma a yanzu da aka faɗa, sama da sati guda kenan yakan ɗan ji ƙirjinsa yana ciwo. Hakan bai hana shi yin komai ba, kuma babu wani canji a game da izzarsa. Saboda haka ma bai nemi magani ba. Kuma a yanzu tuni ma ya daina jin wannan abu. Ya girgiza kai. Ranka ya daɗe, babu wajen da yake min ciwo. Akwai fasaharka da ta samu matsala a kwanakin nan? Mutumin ya ɗan yi jim kafin ya gyaɗa kai. Ranka ya daɗe, ina da fasaha mai suna ƙaramar fitila. Kwana biyu ba na iya amfani da ita. Sai dai ina kyautata zaton hakan yana da alaƙa da ƙarin izzar da na samu tun zuwa na garin nan naka mai albarka. Wataƙila ina buƙatar na ɗan ƙara yin nazari a kan hatimin fasahar domin na daidaita shi da sabuwar izzata. Ƙaramar fitila. Abdin ya furta sunan a hankali. Fasahar da ya samu wadda ya saka wa suna hasken nakiya tana samar da fitila. A matakin rank F, amfanin fasahar bai wuce na fitila ba. Shin fasaha ɗaya ce? Tun farko dai, Abdin ya ba da umarnin duk wanda yake da matsala da fasaharsa, in dai abin ya faru ne cikin sati 2 da suka wuce, to a kawo masa shi. Juwaira ce ta fara yi masa tambayoyi, sannan ta tsame wanda ba su cancanta su ga Abdin ba. Bayan nan ta haɗa da sunayen mutane 23 da suka mutu a cikin garin tun dai bayan sanda kurkukun lokacin ta dawo baya. Sannan ta haɗa wannan mutane ta kai wa Abdin. Mutanen da suka mutu duk sun riga sun mutu ne bayan an fara zagayen kurkuku. Saboda haka dai da ita da Abdin suka cire su daga cikin jerin wanda ake zargi. Sun riga sun mutu, saboda haka ma yi musu tambaya zai yi wahala. Na biyu kuma, Abdin yana ganin da a ce mutuwarsu tana da alaƙa da ruhin da ya kama a waccan sihirtacciyar duniya mai hayaƙi, to da a mace za su farka, kamar da yadda mutanen garin Nanila da na Wuran suke yi. Dukan wannan ya sa Abdin da Juwaira suka tara hankalinsu a kan Ayak da ragowar mutane 10 da aka kawo gaban Abdin ya gama yi musu tambayoyi a yanzu. A ƙarshe Abdin ya sallami sauran ya kuma ba Ayak wanda a kansa zargi ya fi yawa. Ba ni cikakken bayani a kan yadda wannan fasaha take aiki. Ayak bai san dalilin da zai saka shugaban garin Abd baki ɗaya ya damu da ‘'yar ƙaramar fasaharsa ba. Shi kansa bai damu da fasahar ba. Tunda ba zai iya tambayar Abdin dalili ba, sai kurum ya wuce gaba ya yi bayani. Bayan ɗan lokaci yana saurare, sai ya fahimci cewa ƙaramar fitila ita ce dai fasahar da ya samu ya kuma saka suna hasken nakiya. Hakan yana nuna ruhin Ayak shi ne ruhin da ya kama a kurkukun da ta gabata. Ayak yana cikin mutanen da aka kashe a wancan lokaci. Bayan ya mutu, ruhinsa ya faɗa cikin waccan duniya mai hayaƙi. A nan Abdin ya kama ruhin ya yi amfani da shi ya samar da fasahar hasken nakiya. Sai dai bayan an juya kurkukun, saɓanin yadda Abdin yake tunani, saurayin bai mutu ba kuma bai samu wani rauni ba, amma kuma baya iya amfani da fasahar tasa. Mutumin bai kawo a ransa cewa wani ne ya ƙwace masa fasaha ba. A nasa lissafin ma yana ganin matsalar daga hatimin fasaha ne da kuma ƙarin izza da ya samu, tunda dai hakan ba abu ba ne ba baƙo, abu ne wanda ya saba faruwa. Abdin ya ɗan yi ajiyar zuciya a hankali. Abin ya zo da sauƙi, tunda babu mutuwa kuma babu rauni. Abin da kawai zai yi shi ne ya sallami Ayak ya tabbatar ya rufe bakinsa. Ta haka babu wanda zai san labarin abin da yake faruwa balle ma wata matsala ta taso. Abdin baya son yanayin da zai zo mutanen garin su fara tunanin yana sace musu fasahohi. Hakan ba ƙaramin hargitsi zai janyo ba, domin a wannan duniya sata fasaha tana daga cikin baƙaƙen sihiri wanda mutane ba sa so su ji. Tashi tsaye. Ayak ya miƙe cikin ladabi. Matso kusa. Ayak ya ɗan yi jim kafin ya taka kusa da Abdin. Kwamanda ya kalle shi sama da ƙasa kafin ya ce, akwai maƙiya da muke tunanin sun shigo mana gari. Za su iya amfani da mugayen hanyoyi wajen lalata mana izzar sojoji. Zan duba jikinka na tabbatar babu wata matsala da ta same ka. Ayak ya gyaɗa kai a hankali. Yana jin cewa akwai 'yan matsala a cikin bayanin kwamanda. To amma dai bai da ƙarfin halin da zai iya yin tunani a kan abin, balle ma ya gano matsalar ko kuma ma ya iya buɗe baki ya tambaya. Ko kaɗan matsayinsa bai kai nan ba. A gaban sarkin garin Abd, jikinsa babu abin da yake iya yi banda karkarwa da kuma bin umarni. A zahiri Ayak ba mutum ba ne mai tsoro, to amma kuma girman mutumin da ke gabansa da kuma ƙarfin mulkinsa ya sa gabansa kawai faɗuwa yake yi. Abdin ya kula da halin da yake ciki, saboda haka ya hanzarta miƙa hannu ya ɗora a kan ƙirjinsa. Shekarun izza 11 suka fita daga tafin hannun Abdin suka shiga jikin Ayak. Akwai ɗumi a cikin izzar kuma akwai fasahar warkarwa wadda za ta sa Ayak ya ji ƙarfi a jikinsa. Ko kaɗan Abdin baya niyyar duba wata matsala domin ya san babu ita tun farko. Amma idan ya sallami Ayak ba tare da ya yi hakan ba, mutumin zai fara yin tambayoyi. A lokacin da izzar Abdin ta zagaya cikin jikin Ayak, A lokacin allon tsarin ruhinsa ya haske. Fasahar ƙaramar fitila ta dawo aiki. Fasahar ƙaramar fitila ta ƙara ƙarfi zuwa matakin rank E. Ayak ya matse fuska cikin rashin fahimta, yana karanta rubutun da allon tsarin ruhinsa ya haska masa. Fasaharsa ta ƙaramar fitila dai yana tunawa cewa wannan fasaha tana matakin rank F. A lokaci na ƙarshe da ya yi amfani da fasahar, ko kaɗan ba ta da alamun samun ƙarin ƙarfi zuwa mataki na gaba. To amma fasaha ta dawo aiki kuma ta ƙara ƙarfi zuwa mataki na gaba, matakin rank E. Wataƙila hakan yana da alaƙa da abin da kwamanda yake yi masa a yanzu. Shin wannan shi ne ƙarfin manyan ma'abota izza da ake faɗa a cikin littattafai? Ya rusuna cikin biyayya. Madalla da wannan baiwa da aka yi min. Abdin wanda yake ƙoƙarin yamutse fuska ya dakata, ya kuma yi ƙoƙarin sakin fuskarsa. Shekarun izzar da ya tura jikin Ayak sun ɓace. Wani abu a cikin tsarin ruhin saurayin ya zuƙe izzar daga jikin Abdin da ƙarfin tsiya. Ko kaɗan Abdin bai shirya wa hakan ba. A lissafinsa, Ayak zai ɗan ji ɗumi ne kawai wanda zai ɗauke masa duk wata gajiya ya kuma saka masa kuzari a jikinsa. Bayan nan, Abdin zai ɗan ƙara haɗa wani labarin irin na manya ya kuma sallame shi. A ƙarshe, saurayin zai tafi yana yabonsa da cewa ya yi masa magani ya kuma yi masa amfani. To amma abin ya canza salo ta fuskar da Abdin bai yi zato ba. Jin cewa kwamanda bai ce komai ba kuma ya ci gaba da kallonsa, Ayak ya ƙara risinawa ya ƙara yin bayanin kansa. Kwamanda, fasahata ta dawo aiki kuma ta samu ƙarin ƙarfi zuwa matakin rank E. Abdin ya yi iya ƙoƙarinsa domin kada a ga canji a fuskarsa, amma a ƙarshe sai da gefen bakinsa ya ɗaga. Abin da ya faru kenan, fasaha Ayak ta zuƙe masa izza ta ƙara ƙarfi. Tabbas akwai alaƙa mai ƙarfi a tsakanin fasahohin guda biyu, amma kuma akwai matsala a cikin haka. Allon tsarin ruhin Abdin shi ma ya yi haske ya kuma ba shi saƙon da bai yi tsammani ba. Ka rasa izza shekara 11. Abdin ya ƙura wa allonsa ido ba tare da ya ce komai ba. Shin hakan yake nufin yana da damar da zai ƙara wa fasaha Ayak ƙarfi har zuwa matakin rank S kenan? Idan ya yi hakan, bayan izzar da zai rasa, dole Ayak da ma sauran mutanen garin za su fuskanci cewa fa da shi da Ayak suna amfani da fasaha iri ɗaya. Me zai faru idan Ayak ya juya masa baya? Me zai faru idan aka juya kurkukun? Shin Ayak zai koma yadda yake a da ne ko kuma zai riƙe fasaharsa? Ya ƙura wa mutumin ido na ɗan lokaci kafin ya gyara murya ya ce, Ka koma ka ci gaba da ƙoƙarin gyara fasahohinka. Idan ka nuna ƙwazo, akwai yiwuwar na karɓe ka a matsayin ɗalibina. Abdin bai yanke shawarar me zai yi da Ayak ba, saboda haka ya sallame shi. Banda rashin cutarwa, mutanen da Abdin ya karɓi ruhinsu ya samar da fasaha suna da damar koyon sabuwar fasahar da ya samu. Wannan wani abu ne sabo wanda Abdin bai yi tsammani ba, kuma dole yana buƙatar lokaci da zai yi nazari a kai kafin ya yanke shawarar abin da zai yi. Ko kaɗan baya so ya yi gaggawa a cikin abin. A nata ɓangaren, ita ma Juwaira tana ganin ya kamata su yi bincike na musamman a kan shi kansa Ayak ɗin kafin ma su amince masa da wannan babbar fasaha. Ni ba zan iya koyo ba, in ji Juwaira cikin tunani. Abdin ya kaɗa kafaɗa, za mu iya gwadawa mu gani. Ya miƙa hannu kan iska ya samar da hatimin fasahar hasken nakiya ya kuma miƙa budurwa. Ki fara koyon wannan. Daga nan sai na gwada yin amfani da izzata wajen ƙara miki ƙarfi. Budurwar ta karɓi hatimin ta duba, bayan kimanin minti guda ta rufe ido ta fara nazari. Za ta ɗauki aƙalla kwana 3 kafin ta koyi fasahar. Idan ta kammala sai su yi gwaji, shi kuma Abdin zai yi amfani da lokacin Ya shiga sihirtacciyar duniyar garin Abd domin dai gwada sabuwar fasahar da ya samu. Ta hanyar gwaji ne kaɗai zai san haƙiƙanin ƙarfin wannan fasaha da kuma yadda zai yi amfani da ita a yayin da ya fuskanci manyan abokan gaba.